Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Ga cikakkun labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta ci gaba da biyan ma'aikata naira 35,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi yayin da take rarrashin ƙungiyar ƙwadago kan tafiya yajin aiki. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya bayyana shirin da gwamnati ke yi domin magance hauhawar kayan masarufi. 'Yan sanda a Abuja sun kama masu garkuwa da mutane yayin da wasu suka bayyana waɗanda suke ɗaukar nauyinsu. A Zamfara, 'yan bindiga sun yi garkuwa da mutane 40 bayan sun kashe farar hula biyu da kuma 'yan sanda. Masu kallo, Assalamu alaikum. Yau Laraba 4 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 14 ga watan Fabrairun shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran kuka kalla, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta ci gaba da biyan naira 35,000 matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikata a ƙasar. Hakan na zuwa ne yayin da ƙungiyar ƙwadago NLC ke shirin tafiya yajin aiki tare da buƙatar a mayar da mafi ƙarancin albashi naira miliyan 1. Ƙaramar ministar ƙwadago Kerika Onyejeocha ita ce ta tabbatar da haka a wani zama da suka yi da shugabannin ƙungiyar yau a Abuja. Ƙungiyar ta shirya tafiya yajin aikin makonni 2 ganin yadda gwamnatin ƙasar ta gaza cika alƙawuran da ta ɗaukar musu a shekarar da ta gabata. Ƙaramar ministar ta tabbatar da ƙungiyar cewar gwamnati na iya ƙoƙarinta wajen ganin ta cika dukkanin alƙawuran da ta ɗauka. Idan ba a manta ba, a ranar 2 ga watan Oktoban shekarar da ta gabata ne dai gwamnatin da ƙungiyar suka cimma matsaya akan abubuwa 16, ciki har da mafi ƙarancin albashi naira 35,000. Hukumar jin daɗin alhazai a jihar Jigawa ta ce mutane 1,200 ne suka biya kuɗin aikin hajjin bana daga cikin gurbin mutane 1,518 da hukumar aikin hajji ta ƙasa ta basu. Mai magana da yawun hukumar Alhaji Murtala Usman shi ya bayyana haka yayin ganawa da kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan a Dutse, babban birnin jihar. Ya ce mutane 1,440, wato mutane 1,200 kaf cikinsu sun kammala biyan kuɗin aikin hajjin bana. Ya ce zuwa yanzu sun mayar da hankali wajen yadda za a fara shirya bita da wayar da kan maniyyata domin gudanar da ibada karɓaɓɓiya. Hukumar ta shawarci maniyyatan da su halarci dukkanin bitar da aka shirya ganin yadda take da muhimmanci. A iya cewa fiye da kashi 70 na gurbin mutanen da hukumar aikin hajji ta NAHCON ta baiwa jihar Jigawa sun kammala biyan kuɗaɗen su zuwa yanzu. Jami'an 'yan sanda na babban birnin tarayya Abuja sun samu nasarar kama wasu mutane bakwai da suka ƙware wajen yin garkuwa da mutane. Daga ciki akwai mata, sannan sun kwato naira miliyan 9 daga wajen su. Kwamishinan 'yan sanda na Abuja ne ya yi holan waɗanda ake zargin yau Laraba, ya ce mutanen da aka kama wato dama hukumar tana neman su ruwa a jallo. Waɗanda aka kama sun fito ne daga jihohin Kaduna, Niger, Katsina, Borno, Filato da babban birnin tarayya Abuja. Kwamishinan ya ce waɗanda aka kama sun amsa laifukansu, sannan suna da wato sun ba su haɗin kai wajen samun bayanan sirri. Haka kuma jami'an sun kama wasu mutane 79 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban. Daga ƙarshe ya ce za su gurfanar da mutanen a gaban kotu bayan sun kammala bincike a kansu. Masu kallo, labarai kuke kallo daga nan ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram da TikTok duka a Matashiya TV ko kuma Twitter @yanmatashiya. Za ku iya karanta labaran ma yanar gizo matashiya.com. Kuna da damar bayyana ra'ayinku kan labarai da shirye-shirye da muke kawo muku ko kuma ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako, sai ku dakace mu.
Ga jadawalin labarai da shirye-shiryen Matashiya TV.
Cikakkun labarai za su dinga zuwa muku a ranakun Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare a shafukanmu na YouTube da Facebook.
Sai takaitattun labarai da zai dinga zuwa muku a kowace rana da misalin ƙarfe 6 na safe.
Ba iya labarai muka tsaya ba, akwai shirye-shirye na musamman da aka tanadar muku domin faɗaɗa muku ku masu kallon mu.
Shirin rabin ilimi Shiri ne wanda kuke turo da saƙonnin tambayoyin da suka shafi addinin Musulunci kuma ake amsawa. Zai dinga zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shirin Tsaya da Kafarka shiri ne wanda yake tattaunawa da manya da ƙananan 'yan kasuwa masu sana'ar hannu. Zai dinga zuwa muku a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Akwai shirin zamantakewar ma'aurata. Shiri ne wanda yake koyar da dabarun zaman aure domin samun farin ciki a cikin gidajen ma'aurata. Zai dinga zuwar muku a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na safe.
Yayin da shirin Sirrin Ma'aurata, wanda yake zaƙulo matsaloli tsakanin ma'aurata tare da samar da hanyoyin warware su, zai dinga zuwar muku ne a ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Shirin kuma Zo Mu Tattauna shirin ne wanda yake ɗauko maudu'i da ya shafi al'umma tare da tattaunawa a kansa. Zai dinga zuwar muku kai tsaye a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9:30 na dare zuwa ƙarfe 10.
Shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne wanda yake gayyato 'yan jaridu da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayarsu tare da bayar da shawara ga ma'aikata bayan duba ƙalubale da aikin yake fuskanta. Zai dinga zuwar muku ne a kowace ranar Talata da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shi kuwa shirin Ciki da Gaskiya shiri ne wanda yake gayyato 'yan siyasa domin baje kolin su ga 'yan siyasa da suke karewa. Zai dinga zuwar muku a ranar Lahadi misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood shiri ne wanda yake gayyato jarumai da 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ko waɗanda suke da alaƙa da masana'antar domin jin irin gudunmawar da suke bayarwa. Zai dinga zuwa a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kazalika akwai shirin Rayuwar Masoya. Shiri ne wanda ake gayyato masoya, musamman waɗanda suka fuskanci ƙalubale, suka sha gwagwarmaya a rayuwar soyayyarsu, domin jin irin abubuwan da suka fuskanta. Zai rinka zuwa muku a dukkanin ranar Litinin da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Bugu da ƙari, shirin Ana Yi da Kai shiri ne wanda yake taɓo ɓangarori daban-daban da suka shafi al'umma domin samar da hanyoyin da za a magance su. Zai dinga zuwa a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kada ku manta, za ku iya samun Matashiya TV a shafukan YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da sunan Matashiya TV, ko kuma shafinmu na X wato Twitter @matashiya.
Ko ku karanta labaranmu a adireshinmu na yanar gizo matashiya.com.
Ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu ta hanyar kira ko kuma ta hanyar WhatsApp a kan lambar wayarmu 08096399266.
Matashiya TV.
Mai tsage gaskiya
komai ɗacinta.
To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta shirya tsafi wajen daidaita farashin kayan abinci tare da daƙile hauhawar farashin sa. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ne ya bayyana haka yayin da ya halarci taron sauyin yanayi da hauhawar farashi ranar Talata. Ya ce gwamnatin Najeriya na yin duk mai yiwuwa wajen daƙile hauhawar farashi da kuma sauyin yanayi. Ya ce akwai shirye-shirye da suke yi wajen wadata ƙasar da abinci da kuma ruwan sha. Daga cikin tsarin da suka samar akwai raba taki ga manoma da magidanta tare da kafa hukumar samar da abinci da kuma daidaita farashinsa. Ya ƙara da cewa hukumar za ta ci gaba da sa ido tare da bibiya akan farashin kayan abinci a faɗin ƙasar. Haka kuma gwamnatin za ta samar da tsarin da za a kare manoma da kuma gonaki daga wato waɗanda aka noma. Sannan ya ce matakan za su ɗauka wato da za su ɗauka za su yi aiki tare da samar da sauyi mai ma'ana. Wasu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne sun bayyana cewar akwai wasu mutane da suke ɗaukar nauyinsu. Mutanen sun bayyana haka ne bayan da hukumar kare fararen hula ta samu nasarar kama su a ranar Litinin, yayin da yake holan mutanen da aka kama, wato waɗanda suke aikata laifi daban-daban. Kwamandan hukumar Olusola Odumosu ya ce sun samu nasarar ne haɗin gwiwa da jami'an soji da kuma jami'an tsaron DSS. Sannan sun kama mutane 42, daga ciki akwai waɗanda suke fakewa da haƙar ma'adanai. 'Yan bindigan na cikin dajin Tsauni iyaka da Lambata da ke ƙaramar hukumar Gurara ta jihar Neja. Matasan sun shaida musu cewar suna aikata ta'addanci ne a jihohin Zamfara, Kogi da kuma jihar Neja. Sannan akwai wasu da suke ɗaukar nauyinsu kamar yadda suka shaida. Kwamandan ya ce tuni bincike ya yi nisa, kuma da zarar sun kammala za su bayyana halin da ake ciki a nan gaba. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka mutane biyu da jami'an 'yan sanda biyu, sannan suka yi awon gaba da mutane 40.
Lamarin ya faru a Kasuwar Daji da ke ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda a jihar Zamfara. Lamarin ya faru a jiya Talata, kamar yadda wani Abubakar Ƙaura ya shaida. Ya ce 'yan bindigan sun shaida wato sun shiga wato garin ɗauke da muggan makamai yayin da suka yi wa garin tsinke. Sannan sun yi garkuwa da mata da jikokin shugaban ƙungiyar direbobi ta jihar, Hamisu Kasuwar Daji. Haka kuma an hallaka jami'an 'yan sanda biyu yayin da suka kai hari ofishinsu da ke kusa da garin. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Yazid Abubakar, ya tabbatar da faruwar haka. Sai dai ya ce har zuwa yanzu ba su iya tantance adadin mutanen da aka yi garkuwa da su ba. Kuma tuni aka aike da jami'an 'yan sanda da soji garin domin ci gaba da harkokin yau da kullum kamar yadda aka saba. Duka duka baki ɗaya labaran kenan. A madadin dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.